Alaikum wa rahmatullah. Wannan unguwar Tudun Yola ce, Wasai Satellite GRA. Filin gurin kafa 150 ne by 100. Wannan shine layi, nan ma shine layi na unguwa kenan. Ga kuma gida nan na siyarwa. Akwai part 12 a ciki. Abin da ake nema, abin da ake karɓa kuɗin haya a da, ba a yanzu ba, ₦1,170,000 a da kenan. Yanzu farashin guri ya faka insha Allah. Ga shi nan na siyarwa ne, ga ƙarshen sa nan. Yawwa, wannan shine fuskar gida. Za mu shiga cikin gida insha Allah. Ga shi nan gida ne, tubarkalla, masha Allah. Ga parking space. Ga kuma kowane ɗaki, kowane gida part ɗaya yana da three bedrooms da falo da toilet guda uku da kitchen. Wannan shine compound na gidan. Parking space kenan. Ga shi nan, nan side ɗin muna da part guda huɗu. Nan gaban muna da part guda huɗu. Nan ma muna da part guda huɗu. Shine kama gaba ɗaya part 12. Eh, insha Allah ga gida nan. Duk ga motoci na 'yan haya ne a ciki. Eh, wannan gida na siyarwa ne insha Allah ga mai rabo. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Ga dai yadda gidan yake muna zagayawa. Ga shi nan, waɗannan motocin da gani ba fa na siyarwa bane ba waɗannan motocin. Ba kamfanin motoci bane, duk na 'yan haya ne. Yau insha Allah. Ga inda gidan yake. Kowane ɓangare ɗaya yana da three bedrooms da falo da kuma toilet guda uku kowane ɓangare da kuma kitchen ɗinsa. Yauwa, wannan shine inda gidan yake. Allah ya ba mu sa'a. Nan ventilation ne, ga shi nan ko ina gida tsaf tsaf, masha Allah. Yawwa.